Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Zara ta yi don ta gane me yake nufi sarai. Don tun ba yau ba ta gane take-taken shi, kawai dama ce da bai samu ba. Cikin zolaya ta ce, to ni dai babu abin da zan ce. In little sister ta amince, to ni ma na amince. Daka mata duka Amatu ta yi ta ce, wato ni so kuke ga baƙina ko? In na ce ba za mu je ba shi kenan sai ku sa ya ƙullace ni a ransa, to ba ruwana. Dariya ya ce, yanzu dai kin amince ko? Kai ta ɗaga tare da faɗin, to ya na iya. Cike da farin ciki ya ɗaga hannun shi ɗaya tare da naushin iska yana faɗin, godiya nake maras adadi. Bismillanku ga mota ta can mu je. Jim Amatu ta yi ta ce, ka je kawai, za mu tafi a motar gida. Ka ga ba zai yi mu bar 'yan uwanmu ba. Ɓata fuska ya yi kamar zai yi kuka ya kalli Zara. Dariya Zara ta ce, to ai kin ga direban bai zo ba, kawai mu je, in muka kammala sai ya ajiye mu a gida. Su kuma in direban ya zo sai ya ɗauke su. Ba haka ta so ba, but ba yadda ta iya don ta fahimci Zara na ɓangaren wannan akun, don sunan da ta lanƙaya masa kenan. Wai ina labarin Yaya Sadiq ne? Tun da Amatullah ta buge shi ya gwari da gini ya faɗi sumamme saboda mugun buguwar da ya shi ne bai farfaɗo ba har sai asuba. A hankali ya fara buɗe idanunsa tare da riƙe kansa da ke barazanar ɓallewa. Dube-dube ya fara amma babu Amatullah, ba labarinta sai kayan da ya yage a jikinta. A hankali ya lalubi kayansa ya sanya ya nufi bathroom yana murɗawa ya buɗe. Shiga ya yi amma bai ganta ba. Mamakin inda ta tafi yake, ganin bai ganta ba ya sa ya fice a ɗakin yana tsaki. Da jin haushin Amatullah, don a yau ya gama shirin yadda zai shige duniyarta, amma kuma sai ga shi hakansa bai cimma ruwa ba. Part ɗinsa ya nufa, yana zuwa ya shige bathroom ya haɗa ruwa mai uban zafi. Ya gasa jikinsa saboda ciwon da yake masa, ga goshinsa yadda ya kumbura suntum sai ƙyalli yake zubawa. Bai iya fita sallah ba, a ɗakin ya yi saboda wani irin zazzaɓi da ya rufe shi, da ƙyar ya iya shan magani ya kwanta. Cike da haushi da tsanar Amatullah. Washegari iyalan gidan ganin har ƙarfe 8 Amatullah bata fito ta ɗaura breakfast ba ne ya sa Mama Baraka ta zo. Babu inda bata duba ba amma ba Amatullah, sai kayan baccinta da yake a yashe a ɗakin. Su Baba Jibo ta sanarwa, hakan ya sa suka duba ta a cikin gidan. Suka yi ta duba ta a cikin gidan, wannan ya yi can, wancan ma ta yi can. Neman da suke mata ba wai don su san tana ina ba ne, sai don su kama ta su hukunta ta. Amma babu inda ba su duba ba, babu ita ba labarinta. Hakan ya sa suka tambayi mai gadi. Sanar da su da ya fito dai ya ga an buɗe ƙofa. Ganin bai ji wani hayaniya ba ya sa ya rufe ƙofar ya koma ya kwanta. Don dama fitsari ya fita yi. Jin hakan ya sa suka daina neman ta suka koma falo suna faɗin, Allah ya sa ta tafi kenan har abada. Kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Gaba ɗaya murna suke da tafiyarta. Sadiq bai san me ake ba. Yana can yana jinyar kansa. Yunwa ce ta tashe shi, ya wanka ya fito, goshin nasa ya saɓe ba kamar da ba. Ko da ya fito aka sanar masa bai wani damu ba, haushinsa ɗaya bai sha romanta ba. Amma ya yi alƙawari idonsa idonta sai ya sha zumarta son ransa. Haka kowa ya ci gaba da harkokinsa cikin kwanciyar hankali, babu wanda yake tunawa da Amatullah. Sai Sadiq, shi ma ba don Allah ba sai don zumarta da yake hangowa. Tuni suka ɗauki mai aiki, kuɗi kuwa cinsa kawai suke ba kama hannun yaro. Yanzu an doshi wata 3 ko a jikinsu da ɓacewar Amatullah. Duk wanda ya tambaye su ita, amsa ɗaya suke ba shi, wai ta tafi yawon duniya. Yana nan zaune Nabiha ta fito, tana tafe tana haɗa hanya don yunwa. Don har ga Allah ba ta wasa da cikinta, in dai ta wuni ba ta ci ba, to kana kallonta za ka gane hakan, don tuni za ta fice a hayyacinta. Ko inda yake ba ta kalla ba ta wuce, shi ma hakan bai dame shi ba. Dan da ta masa magana ma zai iya mangare ta. Tana shiga kicin taliya ta dafa wanda ya ji hanta da kayan lambu, ta juyo shi tare da ɗaukar drinks. Ta zo ta yi wucewarta tana tafe tana riƙe ƴar tana tafe tana ƴar rera ƴar waƙarta, tana shiga ta ci ta yi hani'an ta bi lafiyar gado, TV ta kunna a ɗakinta.
Tana kallon ta cikin kwanciyar hankali. Da ƙarfi ta ji yana rabka mata kira, a hankali ta miƙe ta fita. A ƙasa ta hange sa yana zaune inda ta bar shi, sauka ta ta isa gare shi tare da faɗin gani. Fuskarta a haɗe, shi ma tashin haka take, bai kalle ta ba ya ce abin da kika zo dama kenan. Ki dafa wa kanki sannan ki ci ki yi kashi ki kwanta. To ba abin da ya kawo ki ba kenan. Akwai Larai da take girka wa 'yan aiki abinci da kuma sharar falon nan, to daga yau na soke mata. Za ta ci gaba da kula da sashinta, ke za ki na wannan aiki. Za ki kira ta ki ji adadin da take musu da kuma lokacin da ake musu. Da fatan kin ji ni. Ko a jikinta dama in dai aiki ne ta saba, sai dai girki ne ba za ta iya mai yawa ba, amma haka ta dake don kar ma ya ga wata alamar da zai raina ta. In ji ta ba in ji ni ba. Cikin dakiya ta ce aiki ba matsala ta ba ce, zan yi. Daga haka ta haura sama har ta kusa isa. Ya dakatar da faɗin yau za ki fara domin na dakatar da Larai, don haka yanzu ma jiran abinci suke. Da Tom ta amsa masa ta wuce ɗaki ta ɗauko mayafi ta nufi fannin su Larai. Fat ɗinsu ɗan madaidaici ne irin na masu aiki, can gefe kuma shine na maza. Matan su huɗu ne amma manya ne sosai, hana su aikin yayi saboda yanzu ba za su iya ba, sannan ya hana su tafiya, hakan ya sa suka zauna. Yana ba su ci da sha kasancewar ba su da kowa. Ko ita Larai dama mahaifiyarta ce take aiki, amma da ta rasu hakan ya sa Laran take yi. Zaune suke suna ta hira ta yi sallama, gaba ɗaya suka miƙe suna faɗin Hajiya ke da kanki, ai da kin bari mun zo da kanmu. Murmushi Nabiha ta yi tare da jin haushin Taufik da ya ɗauki dattijawan nan aiki maimakon ya taimaka musu. Yana minista. Ƙarasawa ta tana faɗin ba komai ai wallahi. Ba komai wallahi, ina kwanan ku? Cike da fara'a suka amsa da lafiya ƙalau, ya kuma kwanan baƙunta. Lafiya lau ta faɗa tana murmushi. Larai ce ta gaida ta ta amsa tana faɗin shine tunda kika gudu baki dawo ba ko? Rufe baki Larai ta tana faɗin Hajiya ai doka ce. In har na gama abin da nake to ba zama. Yanzun kam gabaki ɗaya za ki daina ganina ma, amma ni dai ban ji daɗin hakan ba. Ban sani ba ko wata mai aikin aka kawo. Murmushi dai ta ce babu wata mai aiki, ni zan rinƙa musu, yanzun ma na zo ki gaya min yadda ake ne. Cike da mamaki gaba ɗaya suke kallon ta don gaba ɗaya ba su taɓa tunanin matar yallaɓai guda za ta yi aiki ko da na ɗaga tsintsiya ne ba, balle kuma shara da girkin 'yan aiki. Larai ba ta iya yin shiru ba ta ce ke kuma Hajiya ta yaya za ki iya girkin masu aiki, suna da yawa fa, kar ki damu. Mu je ki sanar min, lokaci na tafiya. Miƙewa ta ta musu sallama tana faɗin in ta gama za ta dawo su yi hira. Da Larai suka fice tana cike da mamaki. Aiki ne ba na wasa ba, amma cikin ikon Allah da taimakon Larai suka kammala suka zuba musu ta kai musu. Sannan ta kai wa su baba nasu da ke ɗaki ta nufa a matuƙar gajiye, kana kallon ta za ka gane ta yi matuƙar wahala, idon nan nata daga fari suka rine suka koma ja. Cikin haɗa hanya ta shiga ɗakin da tana shiga wani jiri ya ɗebe ta, sai ji kake lu ta faɗi ƙasa sumammiya. Front seat ya buɗe mata. Kamar ba za ta shiga ba sai da Zara ta ɗan mintsine ta sannan ta shiga. Su kuma suka shiga back seat cike da murna. Ya zagaya ya shiga driver seat ya ja suka fice a makarantar. Rauda kunya duk ta rufe ta, ji ta yi ina ma ƙasa za ta tsage da babu abin da zai hana ta shiga ta rufe da ita. Tsabar kunyar da take ji. Ruki ce ta yafa mata gyalen da ta cire wa Amatu sannan ta kama hannunta suka nufi inda motar gidansu take. Dan su Amatu suna fita shi kuma ya shigo. Murmushi kawai take zubawa don ita kaɗai ta san abin da za ta ƙulla musu. Tuni Shamsiyya ta shiga, su ma shiga suka yi, ganin direban ba shi da niyyar tafiya ne. Ya sa cikin gadara Rauda ta ce wai me ya tsayar da kai haka ne, ko mu bayinka ne da za ka shanya mu? Murmushi ya dan ya jima da sanin halinta, juyowa yana kallon ta ya ce kin san ba zan yi na tafi na bar sauran 'yan uwanki a nan ba. Dole sai na jira sun fito. Dariya ta sannan ta ce ni ba ni da wasu 'yan uwa, ga 'yan uwana nan mai Ruki. Ta faɗa tana rungumar Ruki a jikinta tana dariya. Girgiza kai kawai Shamsiyya ta yi ta ce kaga kawai mu tafi don su sun tafi, ƙila ma yanzu suna cikin gida. Kallonta ya ce in muka tafi ba matsala ko? I ba matsalar komai.
Ta ba shi amsa, hakan ya sa ya ja motar suka wuce. Wani katafaren eatery suka je wanda babu mai zuwa sai ɗan wane da wane. Zama suka yi su huɗu, sannan kowa aka kawo masa abin da yake so. Amatullah samosa kawai ta ce a kawo mata, sai drinks. Bata wani ci sosai ba saboda yadda Akunta ya zuba mata idanu. Suna kammalawa ya biya. Suka fice a wajen. Mota suka shiga, ya kalli Amatu da ke gefensa ya ce, ranki shi daɗe, a wace unguwa suke? Kamar ba za ta yi magana ba ta sanar da shi, ya ja motar suka tafi. Suna tafiya yana zuba mata surutu but ta ƙi amsa masa. Sai Zara ne da Kausar suka shiga cikin hirar. Sun ɗan yi tafiya sannan suka iso, mamaki ne ya kama shi ganin ƙofar gidansu abokinsa Saif suka zo. Da mamaki ya juyo yana faɗin, wai kuna nufin ku sisters ɗin Saif ne? Da mamaki Zara take kallonsa tana faɗin, a'a, ina ka san yaya Saif ɗin? Murmushi ya yana faɗin, ai abokina ne, tare muka yi karatu. Da mamaki ta ce, to, school ɗinmu da kake zuwa fa? Murmushi ya sannan ya ce, abin sirri ne, tare da kanne mata ido ɗaya. Hon ya mai gadi ya wangale masa gate. Ya kutsa motarsa, yana gama fakin Amatu kamar jira take ta fice fit. Su ma fitowa suka yi suna faɗin, mun gode. Zara ta ce, amma baka faɗa mana sunanka ba. Sunana Lamir. Ku gaidar min da su Ami, wataran dai zan shigo domin mu gaisa. Za ta ji, za ta ji. Suna shiga falo suka ga mutane cirko-cirko ana bazo musu ido. Taufik ya zo zai wuce ɗakin sai ya ji abu ya faɗi tim. Da sauri ya nufi ɗakin. Kwance ya ganta a ƙasa. Ganin ko motsi ba ta yi ya san suma ta yi, don shi kansa ya san wannan aikin ya mata yawa. Ganin ba sabawa ta yi ba. Ruwa mai mugun sanyi ya zo ya watsa mata tsabar mugunta. Kamar an tsikare ta ta miƙe, harara ya ɓalla mata tare da faɗin, tsabar asaranci ɗan wannan aikin ne wai ya baki wahala har kika wani suma? Tsabar sangarci. Ya ja tsaki ya wuce a wajen. Wani irin kuka ne ya zo mata wanda bata tsammaci zuwansa ba, ji take zuciyarta kamar za ta buga. Ji take ba za ta juri wulaƙancinsa ba tun ba a je ko ina ba. A ce amarya tun daren aurenta ta fara fuskantar wulaƙanci. Kuka ta ji sosai sannan ta miƙe a daddafe ta yi bathroom ta haɗa wa kanta ruwa mai zafi ta yi wanka. Hakan ya sa ta ɗan ji dama-dama. Mai kawai ta shafa ta zura kayan bacci ta haura gado. Nan da nan baccin wahala ya ɗauke ta. Tun daga wannan rana kullum cikin wannan aikin take, na rana daban na dare daban, tuni ta ɗan sauya. Kana kallon ta ka san tana aikin wahala. Ga ta gefensa da yake jifanta da muggan kalamai, babu halin ramawa don yanzun zai haɗa mata gajiya. Dan akwai ranar da ta yi hakan sai da ya fasa mata jiki da maruka. Ta rasa wani irin tsana yake mata. Ta kuma rasa me ta yi masa ya sa yake mata irin wannan tsanar. Kuma sam ba ta so ta sanar wa iyayensa halin da take ciki. Dan ta san za su iya samun matsala duba da yadda suke nuna mata ƙauna tamkar su suka haife ta. Yau ma kamar kullum ta gama aiki ta gyara ko'ina ta shige ɗaki ta yi wanka ta sanya ‘yar ƙaramar riga da ɗan wando. Dan sam ba ta son sa kayan da zai takura mata. Sallama ya shigo ɗakin, a hankali ta amsa tana wasa da ‘yan yatsunta. Bai kalle ta ba ya ce, ki haɗa duk wani abu da kika san za ki buƙata sannan ki shirya. Ƙarfe 7 ki fito. Kin ji ni dai ko? I, na ji, Allah ya kai mu. Ta faɗa muryarta a sanyaye, fita ya yi, a fili take faɗin, to fa ko ina za mu je oho, ga shi ba halin tambaya. Don wannan fuskar tasa ba zai bari ka tambaya ba. Ko gida zai kai ni? Allah ma ya sa gidan ne. Don wallahi in na tafi ba zan dawo kurkuku ba. Yo ni mahaukaciya ce da zan dawo? Ai sai dai su Papa su gaji su raba auren. Amma dai ni na gama zama. Haka ta ƙaraci zancenta. Washe gari tunda ta yi sallah ta yi wanka ta shirya cikin riga da skirt na lace pink colour, ta yi kyau sosai, ta ɗan yi simple makeup. Ta yi kyau sai baza fitinannen ƙamshi take. 7 saura ta fito janye da akwatinta madaidaici da ‘yar ƙaramar jaka cike da ɗokin za ta gida. Ko ta cikinta yau ba ta yi ba saboda farin ciki ya gama cika cikin nata. Falon ba kowa sai AC. Ganin akwai sauran lokaci ya sa ta tafi ɓangaren su Baba domin ta yi musu sallama, kamar kullum sun jima da tashi. Har sun gyara matsugunansu. Gaisawa suka yi cike da farin ciki take sanar da su za ta tafi gida.
Addu'a suka mata tare da fatan dawowa lafiya. A zuciyarta ta ce, tab, ai ni da ku kuma sai dai wani ikon Allah, don ni da Abuja sai dai hanya ta biyo da ni. A fili kuma ta ce, amin ya Allah, na gode, bari na je ƙila ya sauko. Larai ce ta rako ta har bakin koridon da zai sada ta da fat ɗinsa tare da karɓar lambar juna. Tana isa ta samu ya sauko cikin shigar suit mai ɗan karen kyau. Sai zuba fitinannen ƙamshi yake, duk kyan da ta san ta yi sai ta raina kanta domin ya kere ta nesa ba kusa ba. Ganin ya sauko ta yi saurin ɗauke kanta, bai kalle ta ba, cikin harshen Turanci ya ce, mu je ko? Jan akwatin da ta tana bin shi a hankali yake tafiya, hakan ya sa bai yi mata wani nisa ba. Tuni masu tsaronsa sun buɗe musu mota. Inda ta ga ya shiga ita ma nan ta shiga bayan ta miƙa wa ɗaya daga cikinsu akwatinta. Tana shiga ya falla mata harara. Yana faɗin, uban wa ya ce miki ki shigo motar nan duk motocin da ke wajen? Kwaɓa baki ta kamar za ta yi kuka, cike da shagwaɓa ta ce, to ai na ga baka ce na shiga ba ne shi ya sa ban shiga ba. To nan ɗin ni na baki izini da ki shigo? Baki ta turo ta ce, to wanne zan shiga? Harara ya ɓalla mata ya ce, ban sani ba, munafuka kawai. Nan da nan idanunta ya ciko da ƙwalla don a duniya ta tsani a kira ta da kalmar munafuka. Ta tsani wannan kalmar don ji take ƙasƙanta mutum ne ba ɗan kaɗan ba. Bata yi aune ba sai ji ta yi har sun hau titi. A hankali take sa hannunta tana goge ƙwallon idanunta. Ba su zarce ko'ina ba sai filin jirgi. Mamaki ne ya kama ta ganin ba ƙaramin jirginsa da suke zuwa Kaduna ba ne. Wannan babba ne. Suna isa aka fara kiran fasinjoji, su ne farko. Cikin kujerun VIP ko kallonta bai yi ba ya tafi. Ganin haka ne ya sa ta bi bayansa, kujerunsu a haɗe yake, shi ne a lungu ita ce a baki-baki. Kowa kallon su kawai yake don duk wanda ya kalle su dole zai za su baka sha'awa. Don ba ƙaramin dacewa suka yi ba, ba su wani jima ba jirgi ya lula. Tun tana lumshe idanu har baccin ya zo da gaske, hakan ya sa bata san lokacin da ta ɗaura kanta a kafaɗarsa ba. Banka mata harara ya yi duk da bata san yana yi ba. Ture ta yake shirin yi sai ya tuna a jirgi yake kuma ba za a rasa 'yan jarida ba. Yana hakan za su fahimci wani abu, wannan ya sa ya ƙara gyara mata kwanciya a jikin shi. Ita kuwa cikin barcinta ta ƙara rungume shi tana saukar da numfashi. Wani kololon abu ne ya tsaya masa. Ga ba halin ture ta, dole ya haƙura. 11 hours ya dirar da su a To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.